Government wagga kawar da rashin ɗa'a da tarbiyya zai samu a wannan area tamu ko mazaɓanmu da Shagari Local Government tare da haɗin kan. Duk lokacin da abu ya buwaye mu, za mu nemi taimakon local government ta shigo a taimaka mu domin mu ga an dawo da martaba da ci gaban ilimi na wannan ƙaramar hukuma.
Da an kai da batiri ya gama amma.
Ko da yake mai girma ciyaman na Shagari Local Government cikin ƙoƙarin da ya kai na ganin cewa ilimi ya ci gaba a Shagari Local Government, akwai hau wani hoɓɓasa wanda ya yi na ganin an taimaka ma wasu ɗalibai waɗanda an nesa da abin hawa, ana kai ɗauko su a kawo su makaranta kuma a maishe su, waɗanda sun ka shahi Gangam da sauran wasu wurare.
ga kowane
Shi ma kai ne wani abu, Kansila Hussein Abubakar Busawa jajirtaccen mutum na, kuma shina yin aiki tukuru dangane da koyaushe ya ga cewa mutane sun wo makaranta, kuma muna maganganu da shi. So alhamdulillahi, mallamai yan uwanmu sun ji sanarwar da mataimakin mai kula da harkar ilimi na Shagari Local Government ya gabatar na cewa insha Allah daga yau ko daga watan nan ƙarya a ce an saki albashi sati 2 ko 3 ko kuma kwana 2 ta ƙare. To amma abin da ya jawo hankalinmu na cewa mallamai mu ji tsoron Allah kuma kowa ya tsaya akan aiki. Wanda duhuwa bai ji wari ba, to zai ci fa. Wannan jan kunne ne. Kamin in rufe, ina son yin wani da wannan dama in yaba ma ɗalibanmu da suka fafata, don ni in ni zan ba da maki, gaskiya yaran ga mata su zan ba su, saboda sun yi abin da a tuwa don ko mace ta hito wurin ga ta yi wani abu, wani abu na to. Amma dai alhamdulillah kowa ya ga rawar da sun ka yi, ba dole sai an ce kayan na ɗaya ko na biyu ba. Da ƙarshe ina roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya ƙara zaunar da mu lafiya, ya ƙara kawo da ci gaba mai albarka da ƙasanmu da mazaɓanmu da local government ɗinmu da ko'ina baki ɗaya. Na gode, wassalamu alaikum.